أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi wanda yake littafi ne mai fa'idan gaske mai kuma girma, wanda ya tattaro mana dukkan abin da ya shafi girma na janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda za a ce ba zai iya haɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansa ba dai, amma kuma Allah ya masa ƙabuli. Da alamu insha Allahu Allah ya karɓi abin da yake cikin littafin, bisa irin ga yadda Allah ya haskaka littafin a zukatan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ƙaunan wannan littafin. Duk masoya manzo Allah zaka ga suna da alaka da wannan littafi na Ashifa, Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na babban malamin nan Abul Fadl Iyad bin Musa al-Yahsubi al-Andalusi radiyallahu anhu wa qaddasallahu sirrahul karim, wanda a wancan karan halka na 12, yau za mu tashi halka na 13. Mun tsaya akan fasali na shida, yau za mu tashi fasali na bakwai, wanda wannan fasali na bakwai da za mu tashi a cikin wannan littafi, wato fasalin ya zo ne fi ma akhbar Allah ta'ala bihi fi kitabihi al-aziz min azimi qadrihi wa sharifi manzilatihi alal anbiya'i wa hazwati rutbatihi alaihim sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wato fasalin zai yi mana jawabi ne akan abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar na laburbura cikin Alƙur'ani mai girma, wanda suke bayyana mana girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda mu masoya manzon Allah muke faɗa cikin Salatul Fati, haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wato Allah zai mana bayanin girman Annabi, ba wai iya girman ba, amma a yi maka bayanin girman wa sharifi manzilatihi, da irin ɗaukaka muƙami da Annabi yake da shi maɗaukaki a gurin Allah, wanda wannan muƙamin ya shige alal anbiya, dukkan annabawa, wa hazwati rutubatihi alaihim, da yanda ya zamana girman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi girman Adamu, girman manzo Allah ya fi girman Nuhu, ya fi girman Ibrahimu, ya fi girman Isa, girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi girman Musa. Dukkan wani mai girma to yana ƙasa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai zaman to fauqaka Allahu wal baraya wara'u, wato samanka Allah ne ya Rasulullahi, duk wanda ba Allah ba yana ƙasanka, Allah ne kawai yake sama da kai ya Rasulullahi. Malam sai buɗe fasalin da wata aya wacce take gwada girman annabawa tare da kuma cewan girmansu manutun bi manzilati Rasulillah, yana ta'allaki, yana haɗa ne da girman Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana cikin Suratu Ali Imran: wa iz akhadha Allahu, ko wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin ila qawlihi ta'ala min ash-shahidin. Wannan aya ta cikin Suratu Ali Imran, Allah yake cewa wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina, ka tuna ya Rasulullahi lokacin da Allah ya riƙe alƙawari da annabawa, Allah ya alƙawari da dukkan annabawansa, lama ataitukum min kitabin wa hikimatin, da abin da na baku, saboda abin da zan baku, min kitabin, zan turo ku da littattafai zan baku. Za a samu Annabi Musa alaihi salam a ce Attaura, Annabi Isa Injila, Dawud da Zabura. Waɗannan da aka zo annabawa, Annabi Ibrahim suhufu Ibrahima wa Musa, shi ma Annabi Musa da aka bashi su. Waɗannan annabawan da Allah ya tara musu littattafai, to fa Allah Tabaraka wa ta'ala yana tuna musu wannan alƙawarin. Wani alƙawari suka yi da waɗannan annabawa a cikin littattafai? Ahmad Shauƙi yana da wani baiti a nan rahimahullah, yana cewa: subhanakallahumma khaira muallimin allamta bil qalami al qurun al ula.
Arsalta bit-taurati Musa murshidan wa ibn al-batuli wa 'allama al-injila wa fajarta yanbu al-bayani Muhammadan fasaqa al-bayana wa nawala tanzila, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To waɗannan annabawa Allah yake gaya musu, na ba ku littattafai, na ba ku hikima, amma bayan na ba ku, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Kwatsam sai ku yi babban bako, annabi ya zo sallallahu alaihi sallama. Bayan ya zo, ya zo da littafinsa Alƙur'ani, kuma abin da ya zo da shi yana gaskata abin da yake tare da ku na littattafan da na baku. Allah ya ce latuminunna bihi, za ku yi imani da shi, wala tansurunna, za ku taimake shi sallallahu alaihi wasallam. Sifofi guda biyu kenan na sahabban annabi. Sifan almuhajiruna latuminunna bihi wala tansurunna, sifan al-ansaru, mutanen Madina. Allah ya ce annabawa za ku ɗauki wannan sifan latuminunna bihi wala tansurunna, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Qala aqrartum, kun tabbatar? Allah ya tambayi annabawa, kun tabbatar za ku bi shi? Domin in manzo Allah ya zo da annabi sallallahu alaihi wasallama a ce an turo shi, sai daga baya Musa ya zo aka ce gashi ya zo da taura, aje a tauransa zai faye ba annabi, sunan shi ba annabi ba, sunan shi sahabi. Da annabi Isa ya riski annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya tarar da annabi da alƙur'aninsa, aje injilansa zai yi, sunansa sahabi, sunansa ba annabi ba. La tuminunna bihi wa la tansurunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam babba ne, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala tansurunna, za ku taimake shi. Qala aqrartum, kun tabbatar. Wa akhadhtum ala dhalikum isri, kun riƙe alƙawarin da muka yi ni da ku, in annabi ya zo za ku bar littattafan ku, za ku bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu aqrarna, suka ce wallahi Allah mun tabbatar za mu bi, inda za mu riski annabi za mu ajiye littattafan mu, za mu ajiye rawanin annabtan mu, za mu bi manzo Allah. Allah ya ce fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Qala fashhadu, to ku shaida, na yadda yanzu ku annabawa na ne tunda kun yadda za ku bi shi, wa ana ma'akum minash shahidin. La ilaha illallah. Ku shaida ni ma ina cikin masu shaida za ku ajiye annabtan ku da littattafan ku ku ba annabi Muhammadu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Manzo Allah babba ne, annabi babba ne, annabi yana da girma a gurin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wata rana Sayyidina Umaru an bashi at-taura, ya zo yana karantawa a gaban annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Yana karanta, yana karantawa, sahabbai sai suka ga manzo Allah yana canza fiska, alamun ran manzo Allah yana ɓaci. Sai suka ce ya suka taba Umaru, baka ga annabi ransa ya ɓaci baya so ba? Ya ce ya Rasulullahi baka so ne? Ya ce in zo muku da shari'an nan faratas, ga shi ga irin yadda na zo muku da ita, ku tsaya kuna waigen baya. Ya ce lauka na Musa wa Isa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Da Musan da Isan suna nan ba za su iya yin komai ba sai dai su bi ni, in ji annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan qala Abul Hasan al-Qabisi, mala ya ce Abul Hasan al-Qabisi ya ce istakhassa Allah ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya keɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi fadlin, da wani irin babban fadala, lam yu'tihi gairahu aba, lam yu'tihi gairahu, wanda Allah bai taɓa ba wani annabi irin wannan falalan ba. Ba wani annabi ko mala'ika, annabin nan mursali ne ko mala'ika muƙarrabi, da Allah ya taɓa ba shi falala irin wanda ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda abanahu bihi, wanda Allah ya bayyana wannan falalan da manzo Allah. Wa huwa ma zakarahu fi hadhihi al-aya, ya ce wannan falalan ita ce abin da Allah ya faɗa a cikin wannan aya. Qala al-mufassiruna, malaman tafsiri suka ce akhadha Allahu al-misaqa, to fa wannan alƙawari Allah ya riƙe shi ne bil wahayi, ta hanyar wahayi. Falam yab'ath nabiyyan, Allah bai taɓa aiko wani annabi ba illa zakara lahu Muhammadan wa na'atahu, face sai Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa wannan annabin cewan ga annabi Muhammadu, ga sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sala'u laka zatul ulumi min alimil ghaibi wa min hali adam al asma'u sallallahu alaihi wa sallama. Ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u. Wane mutum sallallahu alaihi wasallam, ba wani annabi da zai zo sai ya yi albishir da cewa to shugaba na zuwa, ni dan sharan fage ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
Wa na'atahu, face Allah zai gaya maka annabi, ya gaya maka sufofinsa. Wa akhadha alaihi misaqahu, sannan Allah ya ce to mu riƙe alƙawari, in ya zo zaka sauka daga kujeran ka bar masa, shine mai gurin. In adrakahu la yu'minun bihi, in fa ka riski annabi za ka yi imani da shi. Wakila wasu malaman tafsiri suka ce an yubayyinahu liqaumihi, ma'ana alkawarin da Allah ya riƙa a harcen annabawa cewa dukkan annabawa ku gaya wa al'umman ku ga sifofin manzon Allah, kamar yadda Alqur'ani ya kaito mana Annabi Isa alaihi salatu wassalamu yana faɗa akan sifofin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani ya faɗa wa rasulan ila bani Isra'il, a wato wadda wannan mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di yasmuhu Ahmad. Annabi Isa zai yana bishara da wani babban annabi da zai zo bayansa, sunan shi Annabi Ahmadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Liqaumihi wa ya'khudha misaqahum, sannan annabin nan ya riƙe alƙawari tsakaninsa da mutanensa ko bayan baya nan, an yubayyinuhu liman ba'dahu, su bayyana wa mutanen da suka zo a bayan su waye haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qauluhu, daga cikin ayoyin da suke gwada mana, wato daga cikin abubuwan da yake gwada mana girman annabi, thumma ja'akum, al-khitabu li ahli al-kitabi al-mu'asirin li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato summa ja'akum rasulun ɗin nan na wannan ayan, ya ce wannan maganan ana yin sa ne wa ma'abota littafi Yahudu da Nasara waɗanda suke mu'asirai na zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qala Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali babul ilmi, babu madinatu ilmi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine dama kunzimi kofan ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkan sahabban Annabi ba mai ilimi irin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabihi amin. Sayyidina Ali yake cewa lam yab'athillahu nabiyyan min adama faman ba'adahu illa akhadha alaihi al-ahda fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah bai taba turo wani daga cikin annabawa ba tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan annabin kusa da ƙarshe kafin manzo Allah shine Annabi Isa, illa akhadha alaihi al-ahda, face Allah sai ya ce mu ɗau alƙawari ni da kai fi Muhammadin, akan babban wannan masoyi nawa da zai zo, la in bu'itha, idan an aiko shi, wa huwa hayyun, wannan annabin yana raye aka turo annabi, la yu'minanna bihi, zai yi imani da annabi, wala yansuranna, wannan annabin zai taimaki Annabi Muhammadu, wa ya'khuzanna al'ada bidhalika ala qaumihi, kuma ya ɗauki alƙawari tsakaninsa da mutanensa, ya gaya musu manzan Allah, za su ji annabi, za su bi annabi, za su so annabi, za su bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa mutanen da za su zo baya, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa nahuhu an Suddi, an karbo makamancin wannan daga al-Imam Suddi wa Qatada da Qatada fi ayin, cikin ayoyi tadammanat fadlahu min ghairi wajhin wahidin, wanda wannan ayoyi sun ƙunshi, sun naɗo girman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba ta fiska guda ɗaya ba. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa iz akhazna minan nabiyyina misaqahum, ka tuna ya Rasulullahi lokacin da muka karɓi alkawari, muka kulla alkawari tare da annabawa, na riƙe alkawari tare da annabawa. Wannan alkawarin wa minka, sai aka fara daga kai sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuhin, sannan Nuhu, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama, ulul azmi kenan, ayar da ta tattaro ulul azmi. To Allah yake tunawa annabi mun fa yi alkawari da su, alkawarin ma mu fara daga kanka ya Rasulullahi, kai kanka ya Rasulullahi ka yadda cewan kafi dukkan kowa, wa minka kenan, sannan wa min Nuhin, sannan aka yi da Ibrahim, sannan da Musa wa Isa ibn Maryama. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin Suratul Ahzabi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin ila qawlihi shahida. Allah ya ce ya Rasulullahi, haƙiƙa mun maka wahayi mun kaman yanda muka yi wahayi wa Annabi Nuhu, har zuwa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala inda yake ce Annabi Nuhu zai zamanto shahidan, mai shaida akan cewan Annabi sallallahu alaihi wasallama in fa ka zo kowa zai haƙura sallallahu alaihi wasallam ya bi ka, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Suratul Nisa'i. Ruwiya an Umar ibn al-Khattabi, an rawaito daga Sayyidina Umar dan Khattabi annahu, cewa Sayyidina Umar lallai shi kala ya ce fi kalamin, cikin wani magana, baka bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, wanda yayi kuka saboda wato lokacin wasu sun ce Akan rasuwan manzo Allah ne, wasu kuma sun ce ba lokacin rasuwan manzo Allah ba ne, wanda wasu suka ce sai da annabi ya hawaye da wannan magana. Faƙala ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Domin wato yan uwa, a mai a tara hankali a ji yanda sahabban annabi suke son annabi daga bakin Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, wallahi ina fansanka da ran mahaifina da ran mahaifiyata ya Rasulallah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Laqad balaga min fadilatika, girmanka ya kai a gurin Allah, ya tumbatsa inda Allah, a gurin Allah ya Rasulullahi, an ba'athaka akhiral anbiya'i, da Allah ya tashi turo ka sai Allah ya turo ka ƙarshen annabawa. Wa zakaraka fi awwalihim, sannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi ambatanka sai kuma ya ambace ka a farkon su, kai ne ƙarshen su kuma kai ne farkon su, sallallahu alaihi wasallam. Ita ce wannan ayat ta cikin Suratul Ahzabi, wa iz akhazna minan nabiyina misaqahum, sai Allah ya ce wa minka, sai aka fara da annabi, sannan wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Musa wa Isa ibn Maryama, sai Allah ya fara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya zo ƙarshe amma kuma shine farkon wanda Allah ya fara ambatansa sallallahu alaihi wasallama. Faqala ya ce, wa iza khazna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin, Suratul Ahzab. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ina fansanka da ran mahaifina da ran mahaifiyata ya ma'aikin Allah. Laqad balaga min fadilatika, girmanka ya kai ya Rasulullahi, indahu a gurin Allah, anna ahlan nari, ga mutanen wuta suna cikin wuta, yawadduna ay yakunu ada'uk, suna burin ina ma a ce mun bi annabi ba mu shiga wuta ba. Wa hum baina adbaqiha, suna tsakiyar jahannama amma suna burin ina ma a ce mun bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna, suna cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Allahu akbar. Ina ma a ce mun bi Allah mun bi manzon Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Girma annabi ya kai. Kun ga a nan za ku gane wani karatu yan uwa. Duk maganan nan da ake ta annabi, a ba a haɗa annabi da kaza ba da yaya annabi ai ma da ila zati, manzo Allah bai kira zuwa ga zatinsa ba, da ila rabbihi, ya kira zuwa ga abi Allah ne. Idan ka bi Allah ai an samu abin da ake buƙata. To amma me yasa Allah ya ce a bi Allah a bi annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam? Saboda ka gane masu zuwa suna cewa ka ce Allah yi min, annabi yi min, kayi shirka, ba haka ba ne. Ku dawo da hankalinku jikinku. Bin Allah Tabaraka wa ta'ala bin manzon Allah ne, bin manzon Allah bin Allah ne, san Allah san manzon Allah ne, san manzon Allah san Allah ne tabaraka wa ta'ala. Roƙon Allah roƙon manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Roƙon manzon Allah roƙon Allah ne. Ba ana cewa manzon Allah ya zama Allah ba ne, ba haka ba ne abadan, kalla wa alfu kalla. In ka ce roƙon Allah roƙon manzon Allah, ka roƙi Allah ka roƙi manzon Allah ka yi shirka, to sai mu ce maka ya za ka yi da ya laitana tana Allah wa tana rasula, adi'ullah wa adi'ur rasul. Alwawu huna lil adifi al mushrika, kuma wacce take tarawa, tadullu alal ishrak. Haka kuma malamai suka faɗa, mun karanta a baya. Kuma in ba a haƙƙin manzon Allah ba, ba a yi wa kowa wannan, a haƙƙin annabi ne shi kaɗai. Amma manzon Allah yana nan a mazaunin Abdullahi wa Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Girman annabi ya kai a gurin Allah yan uwa. Sai sa za ku ga Allah a ai kana shirka kana kaza, aya ɗaya ta isa in kana da imani ta gwada maka alaƙar da yake tsakanin Allah da annabi ba alaƙa ce ta wasa ba. Ba dan ba yanda za a gaisa da annabi Allah ya ce da shi aka gaisa. Kamar waɗannan ma misali a kauce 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 da kwane-kwane, amma Allah sai ya gaya ma innal ladhina yubayi'unaka, waɗanda suka yi maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, sun yi wa Allah mubaya'a ne, yadullahi fawqa aydihim laysa kamislihi shay. Da annabi aka gaisa, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah, Allah sai kira abin da hannu akan hannunsa, kuma hannun manzo Allah ne. Abin da yasa nace laisa kamislihi shay ba wai tana haɗe da ayan ba ne, dan kar wani ya ga na yi hannu haka ya ɗauka yana kwatanta Allah, subhanallah hasha wa kallah, laisa kamislihi shay'un. Amma haka Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. To da aka yin uwa annabi yana da girma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Qala Qatada, al-imam Qatada ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi, Manzo Allah ya ce ni ne farkon annabawa fil khalqi, a halitta, wa akhirahum fil ba'thi, ni ne kuma na ƙarshen su a tashi, sallallahu ta'ala, ba tashi ba, aikowa. A halitta ni Allah ya fara halitta, da za a turo annabawa kuma na zo ni ne na ƙarshe, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Awwaluhum wa akhiruhum kenan, farkon su da ƙarshen su annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To malamai sun yi ta cece ku ce a wannan hadisin, wasu suka ce bai inganta ba, kaman al-Imam Tabarani ya fitar da shi cikin Musnad Shamina, al-Imam Shaukani cikin Al-Fawaidul Majmu'a ya ce wannan yana daga cikin fil ahadisil mawdu'a, ya ce wannan hadisin mawdu'i ne. Sannan amma hadisin yana da shahidi kamar yadda al-Imam Hakim ya kawo shi da lafazin kuntu nabiyyan wa Adamu bainar ruhi wal jasadi. Annabi ya ce na kasance ni annabi ne tun annabi Adamu yana tsakanin bainar ruhi, tsakanin ruhi ba a hura masa ruhi ba, wal jasadi da jikinsa, ma'ana munjadilan fiɗi na tiyi, annabi Adam yana yumbunsa, manzalla ya ce ni na kasance annabi. Kuma abun mamaki, hatta irin su Malam Albani, wannan hadisin kuntu nabiyyan wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, su Malam Albani ma sun inganta shi, suka ce sanadinsa sanadin ingantacce ne. Sai dai abin da suka faɗa, sai suka ce ai baya nuna cewa annabi shine farkon halitta. Oho dai, oho dai, kuntu nabiyyan wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, annabi Adam yana tsakanin ruhi da gangan jiki, manzo Allah yake annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka abin yake. To yanzu kaga wannan hadisin da wani za a faɗa sai ce hadisin yan maulidi, ba haka ba ne, hadisin masoya annabi ne, kai ma ka riƙe. A farkon alƙalami aka fara halitta, a allo aka fara halitta, dai wannan ma dai hadisi ne. Me burinka, a ce alƙalamin aka fara halitta ko allon aka fara halitta? Kai yanzu ka fi son a ce allon aka fara halitta ko alƙalamin, ka bar annabi? Ka tausaya wa kanka da Allah. Qala Samarqandiyu, Malam Samarqandi ya ce fi hadha tafdilu nabiyina, cikin wannan hadisin a wato ya ce falidhalika waqa dhikruhu muqaddaman, saboda haka ne ma manzo Allah ya zama na ambatansa ya zo a farko akan dukkan annabawa qabla Nuhin wa ghairihi, tun kafin a zo kan annabi Nuhu da sauransu annabawan. Qala Samarqandi, Malam Samarqandi ya ce fi hadha tafdilu nabiyina, cikin yanda Allah ya gabatar da manzo Allah kan sauran annabawa, abu ne da zai gwada maka annabin mu sama yake da dukkan annabawa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, li takhsisihi bizikri, saboda yanda Allah ya bambance annabi ya keɓe shi da ambato qablahum, kafin su, wa huwa akhiruhum ba'san, amma kuma shine na ƙarshen su fa a wajen aiki. Alma'ana, abin da wannan abin yake nufi, akadallahu ta'ala alaihimul misaqa, Allah ya riƙe alƙawari da su, iz akhrajahum min zahri Adama kadharri, lokacin da Allah ya fito da su daga tsatson annabi Adamu kaman zarra ɗin nan, ya fito da su ya ce to kafin ku zo duniya ga annabi Muhammadu. Wannan tun a alamu zarri, kafin a halicci duniya da sauransu, su Allah ya yi wannan alkawarin da su, in an zo duniya za ku, in annabi Muhammadu kuka haɗa zamani da shi, kowa zai ajiye rawanin annabtansa zai bi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, ai kaga waɗannan annabawa masu girma masu daraja, faddalna ba'dahum ala ba'din, min fifita sashin su akan sashi. Al'aya cikin suratul Baqara kenan ko. Wa kulluhum hadha al mafakhira wal ula wa ma kal imam al Hashimi khisala, inji shi Ibrahim. Duk annabawan Allah suna da daraja, wa kulluhum ghurrun suratun ajillatun, amma fa wa ma kabni Abdillahi inda tawaifi. Duk annabawa masu haske ne, masu girma ne, masu daraja ne, amma wa ma kabni Abdullahi, wallahi duk cikinsu babu irin ɗan sayyiduna Abdullahi annabi Muhammadu inda tawa'ifi, a gurin dukkan mutane masu hankali. Wa kulluhum, duk annabawan nan, hadhal mafakhira, kowa ya taro abubuwan daraja, wal ula, da abubuwan ɗaukaka, amma wa ma kal imamil Hashimi khisala, amma duk cikinsu babu irin bahashimiyyin dangin nan annabi Muhammadu, ba wanda ya kai shi daraja sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce manzanni mun fifita sashin su akan sashi cikin Bakara. Qala, ya ce qala alut tafsiri, Malamai da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce ala da bi qaulihi, Allah yana nufin warafa ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaga darajan wasu annabawa akan wasu. Ba'dahum ɗin nan a nan Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya'ani bihi Muhammadan, Allah yana nufin manzan Allah ne. Ba'adu ɗin annabawa an ce sashi sashi ne, to gaba ɗayan su sashi ne, Annabi Muhammadu shine ɗayan sashin sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu bu'isa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ilal ahmari, zuwa gurin jajayen kunnuwa, wal aswadi, da baƙaƙen fata, wa uhillat lahul ganaima, duk wani ganima da ka sani an halatta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zaharat ala yadayhi almu'jizatu, ga mu'jizozi kala kala da suka dinga bayyana a hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa laysa ahadun min al-anbiya'i utiya fadilatan aw karamatan illa wa qad a'ada Muhammadan sallallahu alaihi wasallam mithlaha. Babu wani ɗaya daga cikin annabawa wanda Allah zai bashi wata daraja ko wata ɗaukaka ko wata fifiko face sai Allah ya ba Annabi Muhammadu ninkin ba ninkin wannan abu. Domin yadda abin yake, duk mu'ujizar annabawa in ka taro su gaba ɗayansu, gaba ɗayan annabawa ka haɗe su sai ka ciro mu'ujizansu, to in ka ɗora wa Annabi zaka ga Annabi shi kaɗai ya ɗauke ta. Saɓanin yanzu in ka samu Annabi Musa zaka ga mu'ujizarsa Annabi Ibrahim bai da ita, mu'ujizar Annabi Ibrahim zaka ga Annabi Nuhu bai da ita, mu'ujizar Annabi Isa zaka ga Annabi Nuhu bai da ita. Haka annabawa suke. To amma shi manzo Allah mu'ujizar sun gaba ɗaya kuma sai ya zamana ya haɗiye su sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda hadisi ya tabbatar, yadda ake cewa lokacin da aka haifi manzo Allah mala'iku suka yi yawo da shi, sai aka ce wa aghmisuhu fi akhlaqin nabiyina, ku tsindima Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan halayen annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama in zaka ɗauki kyau na Yusufa sai ka ga Annabi ya fi Yusufa kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka samu ya fi Ilyas waqar, ya fi Yahaya kunya, ya fi Annabi Adamu wato biniyar jiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya fi Annabi Ibrahim makamin hulla, ya fi Annabi Musa makamin kalami, haka sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya Annabi Isa ruhullahi ne, shi kuma Annabi Muhammadu habibullahi ne, la ilaha illallah, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To haka yake, Allah ya fifita shi akan dukkan annabawa. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce wa min fadlihi, daga cikin girman Annabi, anna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, khadabal anbiya'a, Allah yana magana da dukkan annabawa bi asma'ihim, da dukkan sunayensu Allah yake kira. Ya Adamu uskun wa ahlakal janna, ko ahlakal janna, ya Adamu ka zauna kai da iyalanka a cikin aljanna. Ya Ibrahimu a'rid an haza wa ma tilka bi yaminika ya Musa, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama ya Yahaya khuzil kitaba bi quwwa, ya Zakariya'u inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Haka zaka ga Allah yana kiran annabawan nan ɗaya bayan ɗaya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa khadabahu bin nubuwati war risalati fi kitabihi. Allah babu ya Muhammadu a cikin Alqur'ani, ka duba babu ya Muhammadu. Duk gurin da aka ji Muhammadu ya zo, duk gurin da aka kira suna Annabi, labari Allah yake bayarwa, Muhammadun Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasul. Zaka ga hatta sunan Allah ya faɗa sai ya biyo da risala a bayansa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ya Muhammadu, sai dai ka ji Allah yana ce mai faƙala, sai dai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu wa ya ayyuhan rasulu, ya kai wannan babban annabi, ya kai wannan babban dan aike, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, ya kai wannan babban dan aike annabi, kar ka shiga damuwa, karo yanda kwamboi din masu shiga kafirci suke shiga kafirci ya bata maka rai, sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital, ya kai wannan babban annabi, ka kwadaitar da mu'minai su tashi su yi jihadi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa kasamar qandiyu anil kalbi, al-imam Samarqandi ya kaito daga al-imam al-Kalbi fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, daga cikin rundunansa akwai Annabi Ibrahim, Suratu Safati kenan. Yace anna laha'a, wannan ha'un din, inna min shi'atihi, daga cikin rundunansa, rundunan wa? To wannan damirin Hi shi ɗin nan ya ce a'idatun ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tana komawa kan manzo Allah ne. Ma'ana wa inna min shi'atihi, daga cikin jama'ar annabi, daga cikin rundunar manzo Allah, la Ibrahim, akwai Annabi Ibrahim. Ya ce ai inna min shi'ati Muhammadin la Ibrahim, daga cikin rundunar annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Annabi Ibrahim, ai ala dinihi, wanda yake kan addinin sa, wa min hajihi, da yanayin tsarinsa. Wa ajazahu al-Farra'u, haka malam Farra'u shi ma ya ce lallai ya halatta. Wa hakahu anhu Makkiyu, haka malam Makki ya hakaito daga Alfarra'u. Wakila, wasu malaman tafsiri kuma suka ce almuradu, wanda ake nufi da inna min shi'atihi ha'un ɗin nan, Nuhun, ana nufin sayyidina Nuhu ne alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. To muna roƙo Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen fasali na 7, wanda in Allah ya ba mu dama za mu shiga fasali na 8, fi ilalillahi ta'ala khalqahu bi salatihi alaihi wa wilayatihi lahu wa raf'ihi al'azaba bi sababihi. Allah mun gode. Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wasila da fadila. Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika zuciyoyinmu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haska zukatanmu da ƙaunar Annabi Muhammadu. Allah ya haska zukatanmu da ƙaunar Annabi. Allah ya yaye mana damuwa, ya yaye wa ƙasarmu damuwa, ya ɗauke mana bala'i da yunwa da fari da talauci da dukkan abin da muke tsoro a rayuwa. Albarkan manzon Allah ya inganta mana lafiyarmu, ya ba wa shugabanninmu daman yi mana adalci. Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita al'amuran musulunci da musulmai. Albarkan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Assalamu rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.